أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, wallafawar Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. A yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 59 a wannan littafi, farkon babi na 39 insha Allah ta'ala. Yau kusan muna 1 ga watan Al-Muharram, hijira shekara ta 1441. Kada mu manta da yin azumi ranar 9 da 10 ga watan Al-Muharram, azumin Tasu'a da kuma azumin Ashura. Na yi magana a kansa ya kai sau biyu a shekarun baya, ba sai an maimaita ba. Falalan azumi din yana kankara zunuban shekara guda. Kula ga haka sai mu dage ran 9 ga wata da 10 ga wata mu yi azumi. Ran 9 ga wata don saba wa Yahudu. Ranar 10 ga wata rana ce da Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna ya tsirar da Annabi Musa alaihi salam. Don haka da Allah a yi ƙoƙari a ga an azumci waɗannan kwanaki, wannan shine karantarwa ta sunna. Allah ta'ala ya ba mu ikon azumta ya samu wanye lafiya. A yau da ikon Allah za mu tashi akan daidai babi na 39. Muna farawa da addu'ar cewa Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta littafi din daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da littafi din yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikata daidai, ya ba mu ikon takaita kurakuranmu. A kwanaki da yawa ba a karanta tambayoyi, babu laifi a ɗan duba abin da ya sauwaka na tambaya ɗaya biyu sai mu wuce a mu fara karatu insha Allah ta'ala. Wanda ya ce Bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kiyaye malam, amin ya hayyu ya qayyum. Nagode. Malam, yaushe za a fara mana karatun tafsiri ne? Haka ne, wannan ya kama lalle. A Ramadana ƙarshe na ce za mu ga yadda za a yi a fara darasin yin tafsiri ko da sau ɗaya a wata ne insha Allah ta'ala. To wannan ya zama tunatarwa. Zan yi tunani a kai mu ga yadda za mu tsara karatu insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alheri da tunatarwa.
Wanda ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifanka, amin. Amin ya hayyu ya qayyum, na gode. Don Allah malam, wai akwai sallar tuba a musulunci? Allah ya sa malam ya gama da duniya lafiya, amin, na gode. Akwai sallar tuba a musulunci. Ina ga ai kamar a Ramadan ma na yi magana a kanta a taƙaice. Akwai hadisi na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, hadisi na 1521, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar da mu cewa akwai sallah da ake ta tuba. Shine idan mutum shaidan ya sa ya aikata wani kuskure, ko da bakinsa, ko da idonsa, ko da kunnensa, ko da hannunsa, ko da kafarsa, wanda yake laifin ya fi shafan tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, a nan sai ya tashi ya yi sallan tuba. Idan ma akwai haƙƙin ɗan adam, baya hana a yi sallan tuba, sannan kuma haƙƙin ɗan adam sai a mai da shi zuwa gare shi. Amma dai ana iya tashi a yi, wanda annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ma min abdin yudhnibu dhanban, babu wani bawa da zai aikata zunubi sai ya tashi yusalli raka'atayn, yayi nafila raka'a biyu. A wata riwaya fa yuhsina tahara, ya kyautata tsarkinsa, wato alwala kenan, ya kuma yi nafila raka'a biyu, thumma yastaghfirullah, iya kuma roƙon gafara Allah subhanahu wata'ala, face Allah ta'ala ya gafarta masa zunubansa. Annabi tsira da aminci tabbata a gare sai ya karanta aya a cikin suratu Ali Imrana, aya ta 135, da Allah yake cewa walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yastaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'aluhu wa hum ya'lamun. To kula ga wannan, sai annabi ya karanta wannan aya, ita take bayyana mana a ka'ida idan mutum yayi wani laifi sai tuna ai ya saba wa Allah, sai ya tashi da gaggawa. Malaman hadisi suka ce a cikin kowane lokaci ana sallantar ta, ba sai lokacin yin nafila ba, awa 24, duk time da ka tuna kayi zunubi sai ka yi gaggawa ka miƙe ka yi alwala, sai ka yi kambara, ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka kammala sai ka yi istighfari zuwa ga Allah da niyyar yafe maka wannan zunubin. Most importantly, ya tabbata a sunna ana iya karanta kafaratul majlis. Bayan ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. In ka karanta wannan addu'a bayan nafila da kai, insha Allah ta'ala Allah zai yafe maka. Wannan kuma bai zama dalilin a yi laifin da gangan dan a tuba ba. Shi kuma musulunci baya son haka. Inda shaidan ya fi ƙarfin dan adam ya yi laifin da yake, amma bare ce ok akwai sallar tuba bari ya yi, sai ya yi ta. Wato tun bai yi laifin ba ya yi niyyar tuba zuwa ga Allah. To wannan tuban irin tuban mata ne da bai da asali. Ita sai ta ce astaghfirullah kuma sai ta yi laifin. Ka saka ba da suke ni dai astaghfirullah, amma dai sai ta faɗa. Su yawanci sai sun nemi gafara suke sabon. Wannan mata manya kenan. Wanda ya sa Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alai ya ce istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Shi istighfarin mu a yanzu yana buƙatar shi ma a masa istighfari. Wato shi kansa istighfarin yana da buƙatar a zauna a yi istighfari a kansa, don shi ma ana ganganci a cikinsa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Za mu tashi kan babi na 39, daidai kan darasi na 59 insha Allah. Sabon babi kenan. Babu ma ja'a fi naumi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo yake bayani akan baccin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin bacci, kuma bacci na daga cikin ayoyi na Allah ta'ala. A cikin duk abin da Allah ya halatta yana bayyana mana akwai ayoyinsa. In ka duba sama, aya ce ta Allah da ke nuna maka kaɗaituwar Allah da ƙudurarsa da iradarsa. In ka duba halittar jikinka, akwai ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka duba halittar ƙasa, akwai ayoyi na Allah. In ka duba hatta abin da zamani ya kawo irin jirgin sama, duka ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan Imamu Shafi'i rahmatullahi alai yake cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin komai da komai Allah yana da wata alama da ke bayyana shi ɗin nan shi kadai ne subhanahu wa ta'ala. A komai da komai Allah yana da ayar da ke bayyana cewa shi shi kadai ne. Mafhum? Tayyib. In ka duba gaban jikinka akwai ayoyin Allah.
Juyawan wuyanka akwai ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sama akwai ayoyin Allah, rana da wata da taurari duka ayoyin Allah ne. Ƙasa idan ka duba akwai ayoyin Allah, jirgin sama aya ce ta Allah. Jirgin ruwa da ɗiban kaya kamar gari guda akan ruwa iya tafiya bai nitse ba, amma kai baka kai kilogiram 100 ba, in ka taka ruwan sai ka nitse. Wannan ma aya ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Haka bacci idan ka duba aya ce na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba cikin suratul Rum aya ta 23, Allah ta'ala yake cewa wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wa ibtigha'ukum min fadli inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Yace wa min ayatihi, iya daga cikin ayoyin Allah, manamukum, baccin da kuke, bil laili wan nahari, da dare, wani lokaci da rana ma sai ya sace ka. Wannan baccin Allah yake na daga cikin ayoyinsa, wanda in kana da imani kai tsam, kai tunani, kai tafakkuri, zai nuna maka Allah subhanahu wataala shi kadai ne. Misali zan bayar mai sauƙi na daga cikin ayoyin da zaka iya tuna a bacci ya sa ka ƙara tsoron Allah. Yanzu muna karatun nan sai wani ya kwanta bacci ya ɗauke shi. A baccin nan sai ya mafarki. A mafarkin gashi nan a cikin jeji, zaki yana bin sa a guje, yana gudu, yana ainihin numfashi, yana haki, ya samu bishiya ya hau. Zakin na ƙoƙarin ya kada bishiyar, iya ta juya ta, shi kuma yana kai, yana haki, yana tsorace. Shi ya ga zakin, ya ga jejin, kuma ya ga bishiyar da ya hau. Muna tare da shi sai ya farka. Mu da muke wurin mun ga zakin? Mun ga bishiyar? Mun ga lokacin da zaki ƙoƙarin kare ita? Idan ya farka sai ya ce alhamdulillah. Sai ka ce me ya faru? Sai ce wallahi zaki na gani a mafarki yana bi. Za ka ce markar ya yake? A'a. Amma duba fa, muna tare da shi physically a masallacin, amma ya yi tafiya a baccinsa, ya je ya ga wani abu, ya shaida wata rayuwa ta jarrabawa, har ya dawo, mu ba mu je ko ina ba, ko ba mu gani ba, kuma shi bacci yayi. Wannan na daga cikin ayoyin Allah. Ka yi bacci a cire ranka, ka farka a dawo da shi. Duka wannan yana daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wataala. A lokacin da yake bacci a nan, komai nasa iya tare da mu. Ya tafi wata duniya a jeji yana fama da zaki, mu muna fama da shama'ilin nabi. Amma yana bacci, sai dai kuma shi bai san muna karatun ba. Yana fa tare da mu physically, shi yana jeji yana haki, kuma muna kusa da shi ba ma jin hakin, amma shi iya da tabbacin yayi haki. In ya farka sai ya gode Allah da ya tabbata cewa fa ba da gaske yake jejin ba. Amma karatun da muka yi shi bai san me aka yi ba. Sai an tambaya me aka yi, sai wallahi shi bai sani ba, ai shi mafarki ma yi a baccin nasa. Shi yasa na daga cikin ayoyin Allah shine bacci. Sai kai mafarki ka tafi wata duniyar da mutane ba sa ciki. Kuma wannan baccin da kake har kai mafarki iya daga cikin qit'atun minan nubuwa, wani ɓangare ne na annabta. Shine ma baqiya minan nubuwa illa al-mubashirat. Ko ka ga wani abu na alheri a mafarki ko abin da ya kamata haka, duka bushara ne. Kana mafarki sai ka yi mafarki ga ka a gindin Ka'aba kana labbaik Allahumma labbaik, ka shiga gindin Ka'aba ka fara dawafi. Sai ka ganka ga ka a filin Arfa kana yi. Kai mafarki ga ka a gaban ƙofar aljanna, manzon Allah ya ce udkhuluha bi salam, ku shiga cikin aminci. Sai ka farka, Allahu akbar, sai ka riƙa tuna ma abin da da gaske ne. Wani mafarki sai ka ce alhamdulillah da ba da gasken ba ne. Duka haka yake faruwa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kuma Allah ya ce da kuma nema da kuke na falalarsa, duk neman falala da kuke na daga wurin Allah na daga cikin ayoyinsa. Sai ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. A cikin wannan, a cikin akwai ayoyi ga mutane da suke sauraron Qur'ani, suke sauraron sunna, su yi biyayya. Ga duk wanda yake sami'ina wa ata'ana, to lalle ya san maganar bacci aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na daga cikin bacci rahama ne. Yanzu ka kaddara a ce awa 24 za mu yi, kwana 7 a sati, kwana 29 ko 30 a cikin wata, kwana 350 da yan kai a cikin shekara, a ce haka za ka zauna sarmadan ba bacci kwata-kwata, rayuwa za ta yi daɗi? Rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Ka zauna gaba ɗaya ba ka bacci completely ba za ta yi daɗi ba. Shi yasa cikin suratul Qasas aya ta 73 Allah ta'ala ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi inna fi wa la'allakum tashkurun.
Kaga sai Allah ta'ala ya bayyana mana daga cikin ayoyinsa, wa min rahmatihi, iya daga cikin rahamar Allah ta'ala ya sanya mana me? Ja'ala lakumul laila wan nahara, ya sanya muku dare da rana dan me? Litaskunu fihi, don ku samu nutsuwa a cikin dare din. Kuma walitabtaghu min fadlihi, da wani lokaci kenan? Da rana. Shi dare a huta, da rana kuma a neme falalan Allah ta'ala. Ya ce ana fatan mu zama masu godiya zuwa gare shi. Yanzu ka kaddara ranar nan ta fito za ta yi shekara guda ba ta faɗi ba, rayuwa za ta yi daɗi? Kaddara dare ya yi shekara guda ba a ga haske ba, zai yi daɗi? Amma rahamar Allah sai ware wasu awoyi dare, wasu awoyi rana, wani lokaci dare, wani lokaci rana, kuma wani lokaci ka yi bacci, wani lokaci ka farka. Shi yasa a cikin bacci akwai ayoyi na Allah subhanahu wata'ala, kuma akwai health benefits na bacci, scientific benefit. Akwai fa'idodi da ake samu a bincike na zamani na likitanci da ke bayyana fa'idan bacci a jikin ɗan adam. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ma yi magana akan sunan gaba kaɗan insha Allah. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه وضع كفه اليمنى تحت خده الأيمن وقال: ربي قني عذابك يوم تبعث عبادك. Wannan hadisi ya zo cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 2703, cewa hadisi ne da yake ingantacce. حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى باب الأباري، قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، عبد الرحمن بن مهدي باب الأباري، قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق، إسرائيل دان da kuma daga Abu Ishaq ya bamu labari, an Abdullahi ibn Yazid, daga Abdullahi ibn Yazid, an al-Bara ibn Azib, daga al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, kana ya kasance, idza akhadha madja'ahu, idan ya nufi shimfudinsa, wa ba'a kaffahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman, yana sanya tafin hannunsa na dama ƙarƙashin kumatunsa na dama, wa qala, sai ce: rabbi kini azabak yawma tab'athu ibadak, ya Allah ka kare ni daga azabarka a ranar da kake tada bayinka, shine gobe kiyama. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, kana ya kasance, idza akhadha, idan ya nufi, marja'ahu, wannan ismul maf'ul ne, in ya nufi wajen kwanciya, ai firashahu kenan, idan ya nufi wajen kwanciyarsa, wa ba'a yadahu kaffahu al-yumna, sai ya ɗauki tafin hannunsa na dama wannan, sai ya sanya shi ta hata khaddihi al-yumna, ƙarƙashin kumatunsa na dama haka, sai sa kumatun dama ƙarƙashin tafin hannun dama haka zai da shi. Mafhum? Sai kwanta. Bayan ya kwanta, wa qala, sai ce: rabbi kini azabak, ya Allah ka kare ni daga azabarka, yawma tab'athu ibadaka, ranar da kake tada bayinka a filin kiyama. A cikin wannan hadisi zai karantar da mu wasu manyan darussa guda huɗu. Darasi na farko shine cewa fitira na bacci ta shafi hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa annabi yana bacci, shi yasa yake da shimfiɗin da yake kwantawa yayi bacci. Wannan ke bayyana a matsayin mutum na ɗan adam bacci ba na kasu ba ne, kamala ne. Ga Allah subhanahu wata'ala ne yin bacci yake zama na kasu, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Amma gare mu mu ƴan adam bacci kamala ne. Shi yasa aka samu rashin bacci za ka ga ana ta ƙoƙarin ba mutum magani dan yayi bacci. Amma ga mu'ujiza da kamala ta Allah subhanahu wata'ala, bacci na kasu ne. Mafhum? Tayyib. Ba ka fiye halitta na farko yana bacci. Darasi na biyu da ke cikin hadisin ya karantar da mu sunnar cewa yana kwanciya a ɓangaren dama. Don me? Don idan ya kwanta sai ya kwanta a ɓangaren dama, sai ya sanya wannan tafin hannun ƙarƙashin kumatunsa. In baka taɓa raye wannan sunnar ka sa hannunka ƙarƙashin kumatun ba, da Allah an je bacci yau. Ita sunna idan za ka iya ka karanta ta kullum ka yi.
In ba haka ba, don kar ta zama hujja gare ka, da Allah ka yi ƙoƙari ko sau ɗaya ka aikata. Duk yadda ka ga ta wahalar da kai, kowace suna ka karanta, iya da kyau ka yi ƙoƙari ya zama a rayuwar ka taɓa aikatawa. Akwai ɗaya daga cikin malamai da ke cewa tun da yake a duniya bai taɓa karanta wani hadisi da bai samu ikon aiki da shi ba sai ƙwaya ɗaya. Wani hadisi? Ya ce shine fiyayyen halitta ya hau kan raƙumi ya yi ɗawafi. To a yanzu gindin Ka'aba ba dama ka samu ikon shiga da raƙumi. Wannan shine abin da ya karanta, har yanzu yake cizo ya bai aiki da shi. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya karanta hadisi, fiyayyen halitta an masa ƙaho a bayansa, ya ɗauki dinar ɗaya ya bayar dalilin yi masa ƙaho ɗin. Yana karanta hadisin ya je nemi dinar ɗaya. Dinar ɗaya kana maganan kuɗi a yanzu mai ɗan yawa ne. Ya bayar, ya ba da bayansa aka yi ƙaho. Aka ce me yasa kai? Ya ce ai yanzu ya karanta hadisin cewa fiyayyen halitta an mar ƙaho ya ba da dinar ɗaya, don haka shi ma ya je ya yi ƙaho ya ba da dinar ɗaya. Aka ce to kasan shi ko ciwo ya sa ya yi wannan dan neman lafiya? Ya ce ina dai ya yi. Aka ce eh. Ya ce to ku je ku yi ta binciken dalili, mu dai mun aikata mu. Maganar lafiya ta sa ko rashin lafiya wannan ku ya shafa, amma mu dai abin da muka sani shine ya karanta an mar ƙaho, mu ma mun karanta mun yi aiki da shi. Ku masu neman dalili, in kun je filin kiyama aka tambaye ku, kwa nemi dalili, amma mu dai mun yi. Shi yasa shi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, hatta abin da ya na larura na rayuwa idan ka yi shi, malamai suka ce ba a aibata ka. Tafiya yake a jeji kawai ya tsuguna, ya kauce wa sahabbai, ya shiga gindin wani rami ya tsuguna ya fitsari. Ibnu Umar radiyallahu anhu har ya bar duniya bai taba zuwa wannan gurbin ba face ya tsuguna a wurin. In yana jin fitsari ya, in baya yi ya tsuguna kwatankwacin jiran da aka yi fiyayyen halitta ya miƙe ya daura wannan sai ya wuce, kawai saboda ya ga ya tsuguna a wurin. To shi yasa sahabbai radiyallahu anhu wurin koyi da fiyayyen halitta su gagara ba dawo su ne asalin, sai ka ce Allah ya samu a damshin su, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So da aka kula ga wannan sunna ta biyu shine kwanciya ɓangaren dama. Na uku, sanya kuma tafin hannun dama ƙarƙashin kumatun dama. Na huɗu, idan ka kwanta ka yi wannan addu'a: rabbi qini azabak yawma tab'athu ibadak. Ya mahalicci na, ka kare ni daga azaba a ranar da kake tada bayi a filin kiyama. Jama'a, idan fiyayyen halitta ya nemi kariyar Allah daga azaba, mu me dace mu nema? Inda shi da kansa yake addu'a Allah ya kare shi daga azaba, yaya gare ka, yaya gare ni, yaya ga wanda suka rigaye mu? Ba a ma fa maganar sahabbai, tabi'a, atba'u tabi'in, al-qurun al-mufaddala. Shi da kansa yake roƙon Allah ta'ala ya kare shi daga azaba. Wanda yake nuna maka sunnancin neman kariyar Allah daga wuta gabanin ayi bacci. Mafhum? Tayyib. Manyan darussa huɗu a hadisin. Na farko, fiyayyen halitta yana bacci. Na biyu, yana kwanciya ɓangaren dama. Na uku, yana sanya tafin hannun dama ƙarƙashin kumatun dama. Na huɗu, yana yin addu'a na Allah ta'ala ya kare shi daga azaba, saboda shi bacci da aka yi babu tabbacin za a farka ko ba za a farka ba. Sau da dama ana iya bacci ta can a wuce. Mutane da yawa sun kwanta lafiya, sun kulla ɗaki, sai an balla ɗakin da safe a fito da su. Wannan zaune kuna gana sai kwanta bacci, sai a ce maka wane ya rasu. Har ka gagara ma gaskata abin, gana tunanin zai yi kuwa, sai ka tuna girman Allah, sai ka ce to amma komai ai mai yiwuwa ne. Amma wata mutuwar an gama sai ka yi kamar za ka yi kokwanto a kai. Ɗazu ba muke tare da shi, sai a ce wallahi ya rasu. Kuma ya rasu kuma zai dawo ba, kuma ba zai je bugo waya ba, ba zai kuma yi email ba, ba zai yi wasiƙa ba, kuma har yau babu wanda ya je ya dawo. Kuma tun farkon duniya ake tafiya, babu wanda ya je dalilin ilimi ya dawo, babu mai iya zance da ya je tsara mala'iku ya dawo, babu wani sadauki da ya je aka yi bala'i ya juyo, babu wani fajiri da ya je ya juyo, babu wani mai dukiyar da ya je ba da kuɗi aka ce to koma, babu wani basarake ko mai mulki da ya je aka mar kara aka ce a to ɗan koma mana ƙara ma shekara ɗaya. Kowa ya tafi shiru kamar an shuka dusa. Kai ka sa akwai wani abu a can. A ce dai babu wanda ya je dawo. Haba jama'a, ai maganar babba ce. Duk wata ni'ima da kake da ita ko nake da ita ko yake da ita a duniya, akwai wanda ya fi mu ita ya je kuma bai dawo ba. Kuma babu wanda fa ko labari ya turo sako ya ce wurin fa ga yadda muka same shi, abubuwa sun daidaita. Babu wanda ya turo. Kuma abun mamakin da mu'ujiza ɗin Shine ba kawai mutanen banza ba, har masu imanin sun je shiru. Har waɗanda tun a duniya ce 'yan aljannan ne, amma ba su je ta kuma suka turo labari ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Akwai benefits na bacci da bincike na likitanci da kuma na addini ya karanta da mu ana iya yin bacci, kuma yana da muhimmanci. Mafiya yawa likitoci sukan ce baccin mutum kada ya gaza awa 7 zuwa awa 9, tsakanin wannan range ɗin. Yawansa ko ƙarancinsa ya ta'allaka da irin gajiyar da mutum ya yi, saboda idan gajiya ta yi yawa, bacci an fi buƙatarsa da yawa. Waladzatu raha la tunalu bir raha, la yajidu sa'ada man lazima wisada. So kula ga wannan yawan wahalanka da gajiya, bacci ya fi daɗi a wurin. Amma malamai na musulunci sukan takaita bacci da cewa kada ya zama awa 5 zuwa 7. Su sukan takaita awoyi din, amma ko a nan ba wai ya tabbata a haka ba ne. Akwai wanda Allah ta'ala ya musu baiwa da ƙarancin bacci, haka Allah ya halicci suna da karanci, wasu kuma saboda tarbiyyar da suka saba ne. Ina yawan kwaɗaitar da jama'a riƙa dan samun bacci, amma kada ya yawa, tare da cewa ni fa bana iya yin baccin da yawa, kuma ina so na riƙa yi, amma ba zan iya yi ba. In akwai sanadi da yasa na zama haka, na fi zaton akwai lokacin da muka fara koyon karatun Ƙur'ani da Hafsu, don mun yi karatun Ƙur'ani da Warshu ne. Muna makarantar sakandare, sai muka ɗauki wani tsari a lokacin. Kullum daga sallan isha zuwa asuba a masallaci muke kwana, sai bayan asuba sai mu koma mu yi shiri, sai mu tafi makaranta. In a makarantar muke, to a masallaci muke kwana. To wannan zama na masallaci ya sa awoyi da yawa baka kwanciya, wani lokaci sai 3 ta yi ko abin da ya kama da haka. Can kuma wajen ƙarfe 4 sai a tashe ka. To mun sabar da kai da yawa a jikin wannan, har a yanzu sai affecting bacci na matuƙa da gaske. In na ga mutane suna bacci da yawa, ina kwaɗayin haka, amma ba zan iya ba saboda ban saba ba. Amma ina da kwaɗayin na ƙara ɗan awoyi na bacci, ko da awa 1 ko 2, amma ba zan iya yi ba. To amma ga mutane, musamman ga wanda yake gajiya ko yake aiki na tunani da yawa, ina kwaɗaitar da shi ya riƙa ƙoƙarin yin bacci. Amma ba fa sai awa 9 ba, awa dai 5 in aka yi babu laifi a ciki. Don magabatanmu gaskiya ina suna baccin awa 9 da ba su bar mana ilimin da suka bar mana a yanzu ba, don wannan ba su cika yi ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka na daga cikin fa'ida na bacci, bincike na likitanci ya bayyana cewa yana ƙara wa zuciya lafiya. Idan mutum yana samun isasshen bacci, zuciyarsa lafiyarta yana ƙaruwa. Zuciya ba ƙaramar gaba ba ne a cikin mutum. In ta samu matsala, mutum yana samun matsala. In ta yi kyau, mutum cikin taimakon Allah yana yin kyau. Kyanta ɓangaren lafiya da kuma kyanta ɓangaren imani. So da kana daga cikin fa'ida na farko, yana taimakawa wajen lafiyar zuciya. Na biyu, bacci yana rage stress. Gajiya idan ta yi yawa, in ka kwanta ka yi bacci, wani lokaci sai ka tashi kamar wani saurayin zaki saboda ka huta. Amma in ka tuna time da ka kwanta, kai ka san bayan da kake. So da duk time da aka kwanta, stress da ya taru a jikin mutum, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala bacci yana me? Yana rage shi. Na uku, bacci yana improving performance na memory na mutum. Zuciya da ƙwaƙwalwa da suke ba da gudumawa wajen tunani da neman ilimi da samun mafita akan matsala, cikin taimakon Allah ana ƙara bacci ko aka samu bacci wadatacce, musamman bisa ga karantarwar musulunci, cikin taimakon Allah yana taimaka mutum ya zama ƙarfin haddasa ta ƙaru da abin da ya kama da wannan. Yana taimaka wajen tuna al'amura da wuri cikin taimakon Allah. So duk waɗannan abubuwan da muka yi ƙoƙarin ƙara hutu, to za ka ga performance ɗinka yana ƙaruwa. Lokacin da gajiya ta yawa da ƙarancin bacci yana affecting performance na mutum a dukkan aiki da yake iya yi. Bacci kuma yakan saba, yadda na faɗa, ga mutum zuwa mutum. Wani zai baccin awa 7 bai ishe shi ba, amma wani ya awa 4 ko 5 kuma sai tashi ya ishe shi, bai da matsala. Mafhum? Tayyib. So yana da matuƙar muhimmanci. Na rayu da mahaifina, Allah ya ji kansa, da lafiya ko ba lafiya, a rayuwata ban taɓa sanin ranar da a duniya ƙarfe 2:30 na dare bai tashi ba. Ko tafiya ya yi, ko da lafiya ko ba lafiya, ƙarfe 2:30 zuwa 3 zai tashi, ko ba zai ƙara koma ɗaki da niyan wani huta ba sai bayan sallar asuba. Kuma har yau ban taɓa ganin mutumin da wai yana ganin sa idonsa a farki a rayuwa Ya kai ƙarfe 3 na dare yana bacci ba. Kuma baya sa agogo. Duk time da kace tashe ka muna karatu na jaraba ko namu, ƙarfe nawa kake sa tashe ka? Wane ya ce ƙarfe 2, wane ya ce ƙarfe 3, wane ƙarfe 1, sai ce to ba damuwa. Insha Allah ta'ala lokacin nan plus minus minti 2 ko 3 zai tashe ka. Kuma a baccin yake farka, kuma shi baya sa alarm. Kawai ka bashi time da kake buƙata, zai je tashe ka. Ko bai da lafiya, in dai ka tashi ƙarfe 3 za ka ji shi a dare na subhanallah walhamdulillah astaghfirullah subhanallah walhamdulillah. Ko bai da lafiya ba zai tashi sallah ba, zai wannan. Allah ta'ala ya ji kansu, ya gafarta wa magabatanmu, ya kyautata namu bayan nasu. Na huɗu, bacci yana taimaka mutum wajen losing weight. Sau da dama muka yi tunanin cewa bacci yana ƙara ƙiba. In dai bacci ba yawa yi ba, in kana controlling nauyinka, kana kula da nauyinka, bacci na taimakawa wajen losing weight. Amma kada baccin ya yawa, ya zama an yi shi tsaka-tsakiya. Na daga cikin fa'idan bacci na biyar, yana sa mutum ya zama yana kula sosai, yana zama on alert. Idan kana jin bacci ko ka gaji, kularka da abubuwan da ke wulgawa yana karanci. Amma idan mutum yana bacci ya ishe shi, to ko da wani abu ake da shi, ko note yake taking ko lectures yake taking, ya fi kula da duk abubuwan da ake faɗa. Yana kula, yana jin abun da ake faɗa da wanda ba a ji. Skills na communication na daga cikin mafi muhimmanci shine ka iya fahimtar me ba a faɗa ba. Ba wai abin da aka faɗa ba, abin da ba a faɗa ba ka fahimce shi. Saboda duk mai magana akwai abin da yake faɗa, akwai abin da baya faɗa. To gogewa da maharat, skills na kula da listening shine ka riƙa gane me ba a faɗa ba. Ba sai an faɗe shi ba, kai ka gane abin da ba a faɗa ba. Ya yi jumla kaza, ya ce kaza da kaza da kaza, amma akwai kaza da bai faɗa ba, amma fiskarsa ta nuna yana nufin kaza ne. Mafhum? Tayyib, don haka shi ma wannan yana da matuƙar muhimmanci. Na shida, bacci yana rage wa mutum depression. Matsala na depression da ake fama da shi matuka da gaske, idan ana samun bacci cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan yakan yi sauƙi. Na bakwai, iya daga cikin fa'idan bacci, akwai matsaloli da yawa da ke jikin mutum. Bacci yakan iya remedy ɗinsu kawai naturally. Wata matsala ce a jiki ta rashin lafiya, wani abu ma baka san da shi ba. Bacci sai magance abin cikin taimakon Allah, kai baka sani ba. To haka yana remedy so many challenges a jikin ɗan adam. So da haka yana da kyau a riƙa samun bacci, amma kuma kada bacci ya zama na mutuwar zuciya. In ya zama na mutuwar zuciya, al'amari ya lalace. Fudailu ibn Iyad alaihi rahmatullah ya ce babu asara kaman guda biyu ga musulmi, shine yawan magana da kuma yawan bacci. Idan magana ta yi yawa, ko da ta alheri, takan zama sharri. Shi yasa Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa idza qala majlisul ilm fa inna lish-shaytani fihi nasibun. Yace ko majalisin ilimi ne yayi tsawo, maimakon darasin awa 1 ko 1:30 sai aka ce za awa 4 ko 5. Yace to in yayi tsawo, shaytan sai ya shiga cikin darasin da ake yi. To bare kuma a ce taɗi ake na ba addini ba, wannan fa majalisin ilimi tsawaitar sai yana sa shaidan ya shiga. To ya kuma ga ta labarin duniya da bai da amfani? Na biyu ya ce shine yawan bacci. Idan bacci ya yawa, to asarar duniya da lahira na cikin yawan bacci da kuma yawan magana. Allah ta'ala ya kare mu. Ibn Mas'ud ya ce kuma da yawan cin abinci. Abinci ya zama mutum baya iya kontrolin cikinsa, tun yana ci har sai numfashi ya gagare shi, wannan ba alheri ba ne. Allah ya samu wanye lafiya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله مثله وقال يوم تجمع عبادك. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Musanna قال حدثنا عبد الرحمن, ya zo daga Abdurrahman bin Mahdi قال حدثنا إسرائيل, daga Isra'il, Daga Abu Ishaq, daga Abu Ubaid, daga Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu qala, ya ce yawma tajma'u ibadaka. Wannan shine ya zo da riwayar yawma tajma'u ibadaka maimakon yawma tab'athu ibadaka. Shine ranar da kake tara bayinka, su ne a filin kiyama, ranar da Allah ta'ala zai tara mu babba da yaro, na ƙwarai da na banza, namiji da mace, mai imani da mara imani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن ربعي بن حراش عن حذيفة قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه قال باسمك أموت وأحيا، وإذا استيقظ قال الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Wannan hadisi a cikin muktasar na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam ta haƙiƙ na Sheikh Muhammad Nasir, shafi na 142, ya kawo shi cewa hadisi ne da yake ingantacce. حدثنا محمود بن غيلان، محمود بن غيلان يا باب الأباري، قال حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق يا باب الأباري، قال حدثنا سفيان، سفيان يا باب الأباري، عن عبد الملك بن عمير، دقى عبد الملك بن عمير، عن ربعي بن حراش، دقى ربعي بن حراش، عن حذيفة، دقى حذيفة، قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي tsira da aminci su tabbata gare shi ya kasance idza awa ila firashihi, idan ya tafi zuwa ga shimfiɗinsa don ya kwanta, kala sai ce Allahumma ya Allah, bismika da sunanka a mutu nake mutuwa, wa ahaya nake rayuwa, saboda bacci kanin mutuwa ne. Wa idza stayqaza, idan ya farka sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan ya kashe mu, saboda bacci kanin mutuwa ne, kuma zuwa gare shi ake komawa gaba ɗaya ranar kiyama. Annabi idan ya kwanta a shimfiɗin sai kan karanta wannan addu'a, ya ce Allahumma bismika amutu wa ahya. Ita ce addu'a. Kaga kayi waccan addu'a Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak, sannan sai kai wannan addu'a bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah. Allahumma, menene masdarin kalmar Allahumma? Daga ina aka same ta? An same ta daga kalmar Allah ne. In ka ce Allahumma, ma'anarsa ne da ka ce ya Allah. Ƙa'ida ya Allah ne, sai aka yi hazafin ya'un, sai aka saka mimun a gaban mushaddada. To ya Allah sai koma Allahumma. Don haka fassarar Allahumma shine ya Allah. Kawai an yi hasafin ya'un, an sa mim mushaddada a gaba. Don haka shi sa a larabci ba dama ka ce ya Allahumma, saboda kana unnecessary repetition. Saboda daman Allahumma shi ma'anansa ya Allah ne. Don haka ka ce ya Allahumma, to ka ce ya Allahu ne. Kaga ai bai yi ba. So shi sa an ce zaka ce ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Al-Malik, ya Al-Quddus, ya Asama, da baka ce ya Allahumma. Don ma'anan ya Allahumma shine ya Allah, ko ma'anan Allahumma shine ya Allah. Mafhum? Sai haka wannan shine asalin ma'anar Allahumma ko kuma ya Allah shine sai ka ce Allahumma ya Allah, bismika da sunanka, amutu nake rayuwa, wa ahaya, amutu nake rasuwa, wa ahaya nake rayuwa. Fasara biyu shine ya Allah, da sunanka nake bacci nake farkawa, sannan da sunanka zan rasu a kuma tashe ni a filin kiyama. In ka ce da sunanka nake bacci nake farkawa, kana nufin cewa da baccinka da farkawanka bauta ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kake fi shine bismika Allahumma amutu nake bacci, wa ahaya nake rayuwa. Shi yasa kuma musulmi na ƙwarai da rayuwarsa da baccinsa da mu'amalarsa a gona da a kasuwa da a ofis da a masallaci da a kan hanya, duka ibada yake zuwa ga Allah.
Shi yasa muka duba ko da cikin suratul An'am aya ta 162, Allah ta'ala yake cewa mai qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kul ka ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da soke dabba da nake yi kamar raƙumi, wa mahayaya, rayuwata, wa mamati, da mutuwata, duka na Allah ne. Shi musulmi na ƙwarai duk rayuwar da zai akwai addini a cikinta. Idan ka gamsu cewa akwai wani abun da babu addini a cikinsa gaba ɗaya, to yin sa aurenka ya zama haramu. Wannan son rai a yanzu ya sa muna da musulman da suke tunanin akwai al'amarin da addini baya shiga ciki. Wani yana ga aurensa ma babu addini, amma idan zai daura zai kai sadaki, zai tura liman ya je ya tambaya, za a je masallaci ko wurin malamai su daura, su ce a kawo fatiha, in an samu ustazu ya fara da khutbatul haja, amma a zaman auren sai ce kana shigo da addini ciki. Shi musulmi na ƙwarai duk abin da aka ce addini bai da alaka da shi, to tabbatar kai na ƙwarai ne ko ni na ƙwarai ne, to abin nan ba ruwanmu da shi. Saboda in musulmi na ƙwarai nake ko kake, to ko me za mu ya dace zama addini ke guiding ɗinmu, shi yake nuna mana hanya a cikin abin mu gane menene abun yi, menene abun bari. Shi yasa dukkan rayuwar mu ta Allah ce. In ka ce hatta baccinka na Allah ne, to me yasa aurenka ka kora Allah a cikinsa? Bai dace ka kora Allah ba. Wanda ke bacci ya ce baccin ma na Allah ne, wato baccin ma bautar Allah ne. Wannan kuma yana daga cikin daɗin musulunci, shine duk abin da ka yi shi a hanyar da Allah ya ce ka yi shi, to ibada kake yi. Ko menene kai a tsarin da Allah ta'ala ya ce ai ya zama ibada. So da haka bacci idan kai addu'o'in nan ka kwanta kai ka farka, to kana farka sai a baka ladan kayan ibada. Shan ruwa fa a musulunci ibada ne in kai yadda sunna ta ce, ka sha da hannun dama, ka zauna ko ka tsuguna, ka sha ruwan, ka yi numfashi sau uku a wajen gora, ibada ka yi. Za ka ci abinci ka wuce hannunka, ka fara da bismillah, ka ci ka kammala, ka yi addu'a, ibada ka yi. Duk abin da kai yadda Allah ya tsara sunansa ibada. Mafhum? Tayyib. Wa idza stayqaza, idan ya farka, kana sai ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi wanda ahyana ya rayar da mu, ba'da ma amatana, bayan ya ɗauki rayuwar mu, wa ilayhi nushur, kuma zuwa gare shi ne matattarar mu gaba ɗaya. Zuwa ga Allah subhanahu wata'ala za a tattara mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya ni da ku gaba ɗaya, ya kuma sa Allah subhanahu wata'ala ya tashe mu a cikin masu imani. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المفضل بن فضالة عن عقيل أراه عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفث فيهما وقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم مسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يصنع ذلك ثلاث مرات. حدثنا قتيبة بن سعيد، قتيبة بن سعيد يا بام الأباري قال يتي حدثنا المفضل بن فضالة، المفضل بن فضالة يا بام الأباري عن عقيل دقى عقيل أراه عن الزهري، إنا فهمتر cewa yana nufi kuma daga Zuhuri, an Urwa daga Urwa, an Aisha daga Nana Aisha qalat tace, Urwa shi ɗalibi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, kuma ɗa yake gare ta. Yaka ce ya umma, wani lokaci ya ce ya khala, ko ya ce ya umma na, ko ya ce ya gwaggona, duk yana addressing Nana Aisha da wannan. Sunansa Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid, shi dan Az-Zubair bin al-Awwam ne. Babansa na cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 da tun a duniya Allah ya duba tsarkin zuciyarsu ya ce yan aljanna ne, babansa na ciki. So da ka shi Urwa yana kiranta umma ko kuma ya ce gwaggo, ya umma na ko ya gwaggona. Kuma tana daga cikin malamansa, ya yi karatu a gabanta shekaru da yawa. Nana Aisha kenan radiyallahu anha, ya ɗauki shekaru da yawa yana karatu a gabanta. Har dai shekarun baya kamar da suka wuce shekara 4 zuwa 5, na san gidansa bai kammala rushewa ba a garin Madina. A gidan sama da shekara 1000 yana nan, ana har iya zuwa a Gani ba dai wata ibada ba ne cewa sai ka je ka gani, amma babu kokwanto tafiya a bayan ƙasa da ganin guraben da masu imani suka rayu yana ƙara mai imani imani. Hatta ganin wuraren da fajirai suka rayu Allah ta'ala ya rugurguza su, in ka je ka gani yana ƙara imani. Ya sa yan halitta da zai wuce diya da Samud, gidajen Samuda da Allah ya halakar da su, sai ya ce wa sahabbai: la tadkhuluha illa bakina aw mutabakina li alla yusibakum ma asabahum. Kar ku shiga gidajen su nan face kuna kuka. Idan ba za ku yi kuka ba, to ku yi kaman kuna kuka, wato ku yi kukan zuciya, saboda in kun shiga ma kuna murmushi kaman kun yadda da abin da suka aikata ne. In kun yi wasa sai abin da ya same su ya same ku. So yasa zuwa wurin guraben masu imani yana ƙara imani. Zuwa gidajen marasa imani kaga yadda Allah ya musu, cikin taimakon Allah yana ƙara wa mai imani imani. So da haka gidan Urwa shekaru 4 da 5 da suka wuce na san akwai sauransa a garin Madina bai rushe ba, kuma har wasu sukan je su iya gani. Na san akwai lokacin da hatta iyalanmu muna aiki a can muna sa a kai su, sun je sun ga wurin kuma sun ziyarci wurin, kawai ne akan hanya a wuce a gani. Irin waɗannan akwai gidajensu, akwai gidan yar Nana Asma radiyallahu anha, duka burbuɗin gidan yana nan. Akwai gidan irin Ka'ab bin Ashraf ba Yahude, duka waɗannan guraben su yawanci duka suna nan. Akwai wuraren tarihi da suka saura, sun yi karanci a Makka da Madina saboda expansion na harami ya sa an rusa wurare da yawa. Amma idan ka je wajen irin su Tabuka, wajen su Ha'il, wajen su Ta'if, wanda babu wasu manyan wuraren ibadu da yake sa a riƙa yalwata su, za ka ga yawanci har yanzu ana samun ababe da dama na tarihi, wasu wuraren matsugunai na sahabbai radiyallahu anhu ana iya ga burbuɗin su. In ka je irin Misra za ka ga akwai irin masallatan sahabbai da suka je wurin suka rayu, irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As da makamantansu. Za ka je ka ga masallatansu da wasu wuraren da suka rayu duka ana iya samu. Balma wasu ababe kamar a Misra za ka samu ababen tarihin da tun ba aiko Annabi Isa alaihi salam ba. Yanzu misali irin su pyramids ɗin nan is among the seven wonders of the world. Akwai su da yawa. Akwai da suke preserving mummies, sai a ciro gawa a ƙasa, sai a duba tarihi, sai a ga gawar shekarar ta 5,000 a ƙasa amma ba ta rube ba. Irin tarihin Tutankhamun da aka yi, yaro ne ya mulki ƙasar, yana wani basaraki, bai wuce shekara 15 ba ya karɓi mulki, kuma yi mulki sosai. Za ka ga da zinare aka binne shi, kujerar zinare ne, inda yake saka kafansa na zinare ne, amma sai aka yi hotunan abokanan gabansa aka yake takawa yake zama majalisa. So akwai ababe na tarihi, kuma zaga su wani lokaci yana ƙara mai imani imani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. An Aisha ta daga Nana Aisha qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance idza awa ila firashihi kulla lailatin, idan ya tafi zuwa shimfiɗinsa a kowane dare, jama'a kaffai, haka yake haɗa hannayensa guda biyu, hannun dama da hagu, sai haɗa tafin hannun, tafin hannun na kallonsa. Fa nafaka fihima, sai yayi tofi a cikinsu. Wa qara'a fihima, sai karanta qul huwa da falaki da nasi, su ne almuta'awwizat. Bahaushe ya ce kula'uzai. In ka ji an ce kula'uzai a Hausance, to ka san da su ake koran shaidanu, shaidanul jinni ko shaidanul insi, ba sa zama inda ake kula'uzai. Shi yasa wannan duk wanda ya tashi gaban iyaye masu halin dattaku, ko ba a kai shi ma islamiyya ba, ya iya falaki da nasi da kulhuwa. In ma an ce yaushe ka koya baka sani ba, saboda su kula'uzai gidan kowa akwai. Kamar yanzu na ce wai paracetamol ko, to mu waɗancan su ne paracetamol ɗin da aka mana tarbiyya da su. Kula'uzai daga kayi wani mafarki ka farka sai a tofa maka kulhuwa da falaki da nasi, sai ka koma bacci. To shi Balarabe kan ce musu almuta'awwizat, mu kuma a Hausa sai mu ce kula'uzai. Mafhum? Tayyib. In ka ce almuta'awwizat kai shiru, wani dattijo ba zai gane ba, kuma ba sa dukan zuciyarsa. Amma ka samu dattijo mai shekara 80 ko 90 ka ce a karanta kula'uzai, sai ga gyara zama, saboda asali daman su ne asalin paracetamol din sosai idan ana buƙata, ko extra ko Panadol night. To waɗannan su ne na wancan lokacin.
Annabi dan zai kwanta sai ya hada waɗannan kula'uzai, sai ya kulhuwa daga farko har ƙarshe, falaki daga farko har ƙarshe, nasi daga farko har ƙarshe, sai ya tofa, sai ya shafa haka. Shine thumma masaha bihi ma, sai ya shafa da hannaye biyu, mastata'a min jasadihi, duk abin da ya sawaka na jikinsa haka. Yabda'u bihi ma ra'sahu, zai fara da goshinsa, tun daga kansa zai fara shafawa. Wa wajhahu, da fiskarsa haka yake shafa, sai ya gangara. Wa ma aqbala min jasadihi, da abun da yake sauran jikinsa. Yasna'u zalika thalathan, sai haka sau uku. Kul huwa, falaki na, sai a shafa tun daga kai, sai a yi haka, sai a gangara, a fake falaki sama, a gangara. Idan yara ƙanana ne, kina da ɗan bebi namiji ko mace, ba su iya ba, sai an tofa an shafa musu ake bari su yi bacci. Waɗannan su ne asalin rigakafi. Duk wani rigakafi bayan wannan ne a musulunci. Me buƙatar rigakafi? Kana ƙoƙarin kare lafiyar yaro physically, shaidan ya mai da shi kuma shine turkensa. Ai an yi asara. Duk kariya da za mu ba ya'ya, babu kariya da ta kai kare imaninsu da alaƙarsu da Allah. Shi yasa yara ƙanana ana musu azkar ɗin nan. Idan yaro bai kai ya iya ba, ana iya a tofa a shafa masa, ko kuma a tofa a ruwa a bashi ya sha. Akwai wanda na sani aljanu sun cutar da shi iyaka na sihiri wajen guda 17 a jikinsa, amma 'ya'yansa ba su shiga jikin 'ya'yan ba. A lokacin da suka bijiro suke magana, suka ce ba su samu ikon shiga cikin 'ya'yan ba don yana karanta kulhuwa, falaki, nasu, yana ba su a ruwa suna sha. Duba littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatul Ashrar na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, ko Wiqayatul Insani min al-Jinni wa Shayatin. Waɗannan takardu ne muhimmai da ke nuna maka muhimmancin yadda zaka kare kanka daga shaidan. Yara ƙanana a tofa a shafa musu, a karanta a ruwa a ba su su sha, suna da matuƙar muhimmanci. Dukkaninmu nan mun ci albarkacin kulhuwa da falaki da nasu muna yara. Babu wanda ya tashi gaban babarsa ba a masa wannan ba. Kowa ya san ana tofa a shafa. Kuma waɗannan a da gidan kowa akwai, yanzu a da akwai su, yanzu ne gidajen sai Indian films. Allah ya rufa asiri. Wannan hadithi Sheikh Muhammad Nasir cikin Muktasar nasa a shafin 143 ya ce hadithi ne wanda yake ingantacce. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن كريب عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ، وكان إذا نام نفخ، فأتاه بلال فآذنه بالصلاة فقام وصلى ولم يتوضأ. وفي الحديث قصة. Wannan hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisi 138. Me asalin sunan Sahihul Bukhari? Na taba gaya muku, Sahihul Bukhari ba shi ne asalin sunan littafin ba. Kawai saboda ɗan saving lokaci da kuma lalaci ya sa kawai muka fi riƙe Sahihul Bukhari, wanda gidan kowa ya san dai sunan ya kiyaye. Amma me asalin sunan da shi Imamul Bukhari rahimahullah ya sa littafinsa? Asalin sunansa Aljami As-Sahih Al-Musnad Al-Mukhtasar min Hadithi Rasulillah wa Sunanihi wa Ayyamihi. Wannan shine sunan littafin. Da tsawo ko? An Kurayb, daga Kurayb, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, yayi bacci hatta nafakha, har aka ji sauti a cikin baccin nasa. Sauti me ake nufi kenan? Yana minshari na bacci. Ya fi ladabi daga ce yana bacci. In ka ce yayi minsharin bacci, ya fi ladabi. To yayi wannan hatta nafakha, har muna ji a cikin baccin nasa yana minshari a bacci din. Mafhum? Tayyib. Fa'atahu Bilalun, sai Bilal ya zo, shine ladan, shine babban mu'azzin. Bilal kuma ba Afirke ne, dan uwanmu, mu ma wannan namu ne. Dan Ethiopia ne, dan Habasha ne yanzu. To daga nan ya tashi ya koma can garin Makka zuwa Madina, Bilal. To haka baki ne irin mu. Fa'adanahu bis sala, sai yayi announcing lokacin sallah, sanarwa zuwa ga manzon Allah cewa lokaci yayi. Yasa ladanai suna ƙoƙari. Ka duba kiran asuba na farko, wani an bashi ladanci sai ya miƙe a MSS a makaranta, sai ce ya amsa, amma banda kiran farko na asuba, banda kiran farko. Saboda in ba ka san falalan ba, sai ka ɗauka muna yi wa ladane wayo ne. Ka je ka yi nazari, za ka ga falala A wurin Allah a lahira na ladan ya fi na liman. Su dai conditions, sharuɗan limanci sun fi tsanani a musulunci. Kusan ladanci ba a tsananta a wajen waye zai ba kamar yadda a limanci aka sanya sharaɗi ya zama kaza, ya zama adali, ya zama kaza, wa ya ummun nasu aqra'uhum bi kitabillah. Ladanci ba a yi wannan ba. Amma in dai aka je filin lahira ne, to idan ka duba hadisan za ka ga kai ladancin nan fa ya kai sai an yi election tukunna, wanda ya ci zaɓe mu bashi ya zama lada. Haka manzo Allah ya faɗa ce da kun san falalan ladanci da sahun farko da sai an yi election gabanin a zaɓi wa zai yi, saboda kowa zai ce zai yi. Amma za ka ga an fi damuwa da limanci, ganin ladan ake ba yi da daraja. Su kuma danginmu na gabar suna gaba an kai ladanci ba za ka yi kuɗi ba. Amma a nan ba abin da zai a nan ba kar ku isar da wani ba a nan ya isa na Allah. Ya isa. Abin da taba ni ma na san me ya taba. Ina ga wani al'imani ne ko alkafuna ban sani ba. Fa'atahu Bilal, sai ya zo shi ya masa izinin sallah ya anansu. Faqama wa salla wa lam yatawadda. Sai ya tashi yayi sallah amma kuma bai sake alwala ba. Me yasa bai sake alwala ba?
Baccin bai nauyi ba.
Amma kuma har yayi minshari. Akwai hadisi da zo cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, mujalladi na 4, shafi na 204, da manzo Allah yake cewa inna ma'asharal anbiya, cewa mu taron annaba, tanamu a ayyununa wala tanamu qulubuna, cewa mu taron annabawa idan mu yakan yi bacci amma zuciyar a farke take. To su amma sai ce mu annabawa, kada ka je kai ma ka ce mana wai kai ma zuciyar ka ba ta bacci, sai mu ce baka ciki wannan, kai ma kana shiga sai mu huto da kai waje. Sai ce mu annabawa idan yakan yi bacci yayi nauyi amma zuciyar ba ta yi. Da wannan malamai suka ce wannan iya daga cikin khususiyya ta annaba. Amma mu yanzu ka kwanta kai bacci kai minshari ko gwarti, to gaskiya in ma ta kama mu ɗauke ka da hannu mu kai ka wajen alwala mu maka za mu maka. Mafhum? Tayyib, haka ana ga wannan khususiyya ne, wani uniqueness ne na annabawa. Amma ni da kai ba a samu a cikin wannan falala din ba, sai mu yi haƙuri inda aka tsaye da mu. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه قال: الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي لا ولا مؤوي. Wannan hadisi Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo shi hadisi na 553 cewa haddathana Ishaq bin Mansur qala haddathana Affan qala haddathana, kai ma Affan ka ji sunanka yau ko? An yi so kanka kenan. Wai an yi wani wasa ne tsakanin wai kuturu da makaho. Kissa ne, amma dai a yi haƙurin akwai wanda ke da laruran ɗaya cikin biyun. Jarraba ce, kowa Allah yana iya jarrabar sa da wanda ya ga dama. Ni da ku ba wanda ya fi ƙarfin wannan. Sai makaho ya yi wa kuturu gori, ya ce mu fa kasa Allah ya kira mu a Ƙur'ani, amma ku ba inda kuka zo. Ya ce ku ina kuka zo? Ya ce an ji a kula ama. Eh? Cikin suratu Abasa aya ta 2. Abasa wata walla an ja a ama, ya ce ama nan mu ake nufi. Shine kuturu yana da tilawa amma fa bai san tafsirin ba, ya shiru ya shiru, to dan warshu ne. Sai ce to walaqad mannanna kuma na baban waye? Shi kuma na baban su waye? Wai na nufin walaqad mananna alayka marratan ukhra. To ya ce walaqad mannanna na baban waye shi kuma? Yace su ma wannan fa su ake nufi ba wai. So manzon Allah Anas bin Malik ya ce manzon Allah idan ya tafi zuwa ga shimfiɗin sa yana karanta wannan addu'a: alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Allah wanda alladhi at'amana, ya ciyar da mu. Duk abin da kaci Allah ya baka. Wa saqana, ya shayar da mu. Sai kana da wadata ka rasa abinci da abin sha za ka gane ce ashe da kuɗin ka ma ka saya ni'ima ce. So Allah ya ciyar da mu ya shayar da mu. Wa kafana, wa kafana shine ya kare mu daga duk abin da muke neman kariya na sharri ko fitina ko bala'i ko sharri, ya kuma kare mu daga nasarar abokin gaba a kanmu. Sannan wa'awana, ya ba mu makoma.
Shine wurin da muke komawa. Ba za ka taɓa gane cewa gida ni'ima ba ne ka shiga ka kulle ka kwanta ka yi bacci sai lokacin da Allah ya jarrabe ka da babu wurin kwana. In ma jarrabawa ta ni'ima Allah ma kana gane gida ni'ima ne. Ka tashi tukunna ran 8 ga wata ka je Mina ka kwana ka samu shema in kana sabon allaji. Ran 9 ga wata aje Arfa, sai kun gangaro Muzdalifa, kaga filin nan sai gane ashe fa ɗakin ƙauyen kun nan ma fa ni'ima ne. Ka shiga wani tanti a ce ukhruj, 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 fita, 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 fita. Ka sanyi ya ishe ka, sai ka gane ashe ka samu wurin zama ma ni'ima ne. Sai yasa annabi sai ya karanta wannan addu'a: mun gode wa Allah, yabo da godiya, wanda ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya kuma kare mu daga sharri ko bala'i ko fitina. Sannan kuma Allah ta'ala ba mu wajen da muke komawa. A ce kana da ƙasa ma ni'ima ne. Je ka shiga cikin wa'awana da na musulmin da yake ƙasar Syria ko ƙasar Yaman, sai ka same su a Saudiya ko da ƙasa, bai da ƙasar da zai ce gashi tasa ce. In ka zo kai ibada ka ce zan tafi ƙasar mu, sai zubar da hawaye. Mai dalili? Kai kana da inda za ka koma, shi bai sai na zai je shi ba. Duk yadda ka rena ƙasar ka, sai ka ga ka je ka yi ibada ko ka yi tafiya ka dawo ka shigo ka gida ka zauna, to ni'ima ne. Akwai wanda da sunan ƙasar amma ta fi ƙarfin su. Bisa duk wanda yake kiran bala'i to bai san bala'in ba ne. Ya zama Allah ya ce la tatamannaw liqa al-adu fa idza laqitumuhum fathbutu. Annabi ya ce ba sunnar musulmi ba ne riƙa ce ya Allah ka kawo abokanan gaba. Ba sunnar musulmi ba ne ka riƙa fata. Kawai in Allah ya ka jarraba to ku kare addinin ka, amma ba fata ba ne mai kyau ka riƙa yi wa kanka yaki. Ba da kyau. Shi addu'a da ake addu'ar a zauna lafiya ne. Annabi ya ce fa kam mimman la kafiya la wala mu'wi. Sau da dama ana samun wanda bai da inda bai da wanda ba a kare shi daga sharri, sannan babu inda zai koma ya ce gida ne. Allah subhanahu wata'ala ya kara mana aminci, ya kuma taimaki musulunci da musulmai, ya taimaki masu taimakon musulunci. حدثنا الحسين بن محمد الجزيري قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن بكر بن عبد الله المزني عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا عرس بليل اضطجع على شقه الأيمن، وإذا عرس قبيل الصبح نصب ذراعه ووضع رأسه على كفه. Wannan hadisi Muslim, Allah ya masa rahama, ya kawo shi a hadisi na 2715 cewa daga Abu Qatada annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kana ya kasance idza arrasa bil laili, idan ya dan kwanta a dare, ittaja'a ala shiqqihi al-ayman, yana kwanciya a ɓangaren sa na dama ne. Wa idza arrasa qabila subhi, idan kuma zai dan huta gabanin sallar asuba, bayan yayi kiyamul layl asuba ta kusa, nasaba zira'ahu, sai ya kafa hannunsa haka a ƙasa, wa wada'a ra'sahu ala kafi, sai dora kansa akan hannu haka. Mafhum? Na'am. Sai kan naje na yi baccin kuma. Ka san bacci akwai wanda suke da baiwarsa. Wani yana da baiwar bacci, ya je wajen likita, yana da matsala amma an gagara gane me. Likita ya ce kana iya cin abinci? Ya ce ina ci. Kana iya shan abin sha? Ya ce ina yi. Jikinka na zafi? Ya ce baya yi. Kana iya bacci? Ya ce da ma ka gani ne. Ya ce kamar ya ce aka ban lokaci in bacci ne ka ban yanzu a nan sai in maka sai ka tashe ni. To fiyayyen halitta idan asuba ta kusa, dan kada ya nauyin bacci, haka yake da hannunsa sai dan kwanta, sai ya kafa nan a ƙasa, sai ya kishin gida, sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sunnoni ne. Ka ɗan yi kiyamul laili sai ka ɗan kishin gida akan hannun naka ka kafa shi ka yi. In kai sai a baka lada dan kayi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.